Saura mai fanke a
Tamburan masoya kan so na yi nai dariya, ƙarshe bayani ya canza, so ya sakan cikin ɗimuwa. Shi so halitta na Allah ne, komai yana faruwa. Na yi nisa akan son wata yarinya budurwa. Mun yi so a farkon zancen tamkar ba rabuwa. Ƙarshe ta kauce ta bani da guga na ɗiban ruwa. Mun yi batu na aure da ita, magana cikin gaskiya. Ta ce na je na turo magabata don na daina zarya. Na ce da gaske, ta yau mini rantsewar da babu ƙarya. Na ƙara jin son ta yi mini dukan bishiyar magarya. Daga nan farin ciki ya mamaye mini duk zuciyata. Domin fahimta ta fuska ne kam na samu mata. Ashe gadar zare ne ta haɗa don tsantsar mugunta. Ni ne nake batunta, ita ko san ba na aranta. Ashe akwai abin da ta ɓoye da ni ban sani ba. Ni dai kawai zantukan da muka yi shi nake ta duba. Akan batun in sanar da iyaye shi na azzaɗan ba. Ashe da lauje cikin da ta yi shirin azani ba. Ashe akwai wanda ta ajiye, maganar su ta yi nisa. An sanya ranar auren nata, mutum har ya kusa. Abokina ya ce ƙanwarta ta ta faɗa masa. Na ce da shi kai batun nan ba haka ne ba, dai na busa. Na je gida duk jiki ya sanyi, ido ya kasa barci. Ina tunanin akan soyayya za na faɗa kunci. Cikin dare na kira a wayanta don cire takaici. Sannan kiran ba a amsa ba, raina ya ƙara ɓaci. Jikina ya ɗaukar ma har na kasa cin abinci. Na ce aboki mu je ni gidansu don mu yo tabbaci. Da zuwan mu ƙanwar ta ce mana sun je kasuwan Caranci. Na fara jin jikina ya sanyi, na ke muke kasuwar.
To be continued.